Sai tambayoyi ɗin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta, malam, menene hukuncin mijin da yake da cuta wadda za ta iya cutar da iyalinsa, wato HIV AIDS, ita kuma matar ba ta da shi, kuma shekara 5 zuwa 8, kuma ya iya sake ta, ta je ta yi wani aure saboda yana gadaran sakin a hannunsa take, a hannunsa yake ne ko? Ba take ba, ita shi ka ai namiji ne. Wannan ba dan kada ya tsokana ba zai ce wannan hausan da wasu ne a nan. Ya taɓa ce mun, kai, Qur'ani ne tana da kyau, na ce ha ba Qur'ani tana da kyau. Ai shi Qur'ani namiji ne. Kan matsalar ma'aurata ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi. An yi wannan tambaya zuwa ga malamai na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. Sai suka wakala tambaya ɗin zuwa ga likita sunansa a Doktor Abdullah Al-Hakim, wanda yake shugaba ne na ɓangaren kula da cututtuka na Jami'atul Malik Saud, wato Jami'ar Malik Saud da ke Saudiya. Sai ya ba da amsa akan fahimtar ta likitanci, sai malaman suka ba da fatawar a cikin Jaridatul Watan a bugu na 552 a shekara ta 1422. Abinda suka faɗa shi ne cewa aure na farko yana halatta a yi aure in akwai yarda tsakanin miji da mace, ya halatta a yi aure a zauna ba tare da an kusanci juna ba. In akwai kusanta, ɗaya na da HIV AIDS, ɗaya ba yi da shi, a zauna a yi mu'amala ta aure babu shamaki, wannan haramun ne don yana iya cutar da lafiyayye. Kuma shi addinin Musulunci ya zo da tsarin ya kare lafiya da mutunci da jinin kowa da kowa ne. So kula ga wannan, yanzu idan a ce su zauna a haka su ci gaba da mu'amalar aure babu wani kaidi, to a nan zai zama haramun. Don shi iya da cuta, kuma wannan cutan ba a buƙatar ita ta kamu da shi. Amma kaddara ta ce ni na amince zan zauna da kai, kuma bukatuwa ta ɗan adam na haƙura da ita. Shi ma ya ce ya amince zai zauna da ita, bukatuwa ta ɗan adam ta haƙura da shi, shi ya haƙura. Auren yana nan ko baya nan? Magana mafi inganci aure yana nan. Wannan malaman suka ce me yasa auren yake nan? Suka ce to misali a samu yaro ƙarami ɗan shekara 7, sai a ɗaura masa aure. Auren ya yi ko bai yi ba? A Musulunci ya yi. Balaga ba sharaɗin ɗaura aure ba ne. Ko da ku bai da buƙatuwa, an yi auren shi auren ya yi, amma za a iya jinkirin mu'amala sai lokacin da shekarunsa suka kai. Saboda shi ɗaura aure babinsa daban, mu'amala kuma ta aure babinta daban. Sai suka ce to idan auren yaro ya halatta, to bai kuma yiwuwa ka haramtar da yin auren ma'aurata guda biyu in sun amince su zauna a cikin wannan halin ko da ku babu mu'amala ta aure. Na biyu suka ce kuma malamai sun yi fatawa da cewa mutumin da ke bakin gargara zai rasu, maybe minti 2 zuwa 3, sai ce a mun aure, sai wata ta amince, sai aka ɗaura auren. Bayan minti 2 ko 3 sai ya rasu, auren ya yi ko bai ba? Ya yi. A Musulunci ya yi. So kula ga wannan sai suka ce in akwai irin wannan cuta, idan miji da mace suka yi yarjejeniya, saboda kai ka kamu da cuta ni ban kamu ba, zan zauna da kai kuma babu wata damuwa, buƙata na haƙura da ita, mu zauna a matsayin miji da mata, aure ya yi. In kuma ta ga ba za ta iya haƙuri da shi ba, tana da buƙatuwa kuma rashin mu'amalar auren zai jefa ta a halaka, to a nan ya halatta ta nemi shika a hannunsa kamar yadda ita nema, shi kuma ya amince ya sallame ta, matuƙar ya tabbatar uzurin ta iya da kyau. Ai ba ta ƙi shi ne don wani abu, ta ƙi don wata cuta ne, sannan tana da wata buƙatuwa da kuma shi a wannan halin ba zai iya biya mata ba. Suka ƙara da cewa ana iya aiki tsakanin magidanta namiji da mace da kwaroron roba a wannan hali. Yana rage hatsarin kamuwa, amma bai iya gusarwa duka. Shi ne gaskiyar magana. Don duk yadda yake da inganci, wata ran yana iya bulewa. To idan ya bule kuma, komai yana iya faruwa. Mafhum? Tayyib, ina fatan idan mijin ya je, wakilan miji da waliyan mata za su zauna a duba menene maslaha a kare mutunci da lafiyar kowa, ya zama ana ganin mutuncin juna nan gaba, shi zai fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Tambaya ta, idan mutum ya samu zama tahiya a sallar Juma'a, shin azahar zai yi ko kuma raka'a biyun zai yi?
Zai ko biyu? Wasu sun ce huɗu, wasu sun ce biyu. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Sabanin ku kuma shine sabanin magabatan ku. Yadda suka saba haka kuma a bayan Allah kuka yi ne kuka saba. Mafhum? Tayyib. Wannan sabanin su shine sabanin ku. Magana mafi inganci cewa raka'a huɗu zai yi, malamai sun fi yawa akan haka. In ka duba cikin al-Majmu' na Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, mujalladi na 4, namba na 522, ya kawo hadisi muttafaqun alaihi wanda Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo a hadisi na 580, da cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ce: "Man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata." Dukkan wani wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, to ya samu sallah. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, na'am, yayi ne ya samu sallah. Mafhumul mukhalafa, wanda ya samu ƙasa da raka'a ɗaya ba ya samu sallah. Wannan yasa ko da hadisai da suke kawo cewa idan an tsaye da sallan farilla kana ku da sallan nafila, Ibnu Usaymin rahimahullah ya cewa wannan hadisai ana aiki da su ne suna da yawa, wanda hatta akwai littafi musamman da Sheikh Siddiq Manshawi rahmatullahi alaihi, malamin Qur'ani, akan wannan. Ibnu Usaymin rahimahullah yana cewa wannan hadisai suna bayani ne akan ga wanda bai samu raka'a ɗaya ba. Ka fara sallan nafila, ba ka yi ruku'i ka ɗago ba, sai liman ya kabbara farilla, wajibi ka bari. Sai ce amma idan har ka riga ka kulla raka'a ɗaya, to za ka iya yin gaggawa ka kammala nafila ka zo ka bi farilla. Me dalili? Ce wannan hadisi na Bukhari na 180: "Man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salata." Yace kana riskar raka'a ɗaya, to ka riga ka samu sallah. So daga wanda bai samu raka'a ɗayan ba, to shine zai yanke sallar sa da an zai da farilla. Wannan fahimta ta sani, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. So magana mafi inganci da tafi ƙarfi shine cewa raka'a huɗu shi ya fi tabbatuwa da cewa za a yi dan baka samu ruku'i ba. Amma inda ka samu ruku'i na raka'a ta biyu, to nan insha Allah ta'ala ba ka da matsala, sai ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka zauna ka yi tahiyar ka, sai ka sallame. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam.